Na alkhairi. Dama manzon Allah ya faɗa cewa inna minan nasi, akwai daga cikin mutane, mafatihan lil khairi maghaliqan lishari. Shi yasa muke cewa Allah ka sa duk inda muke mu zamanto mabudi na alkhairi, mu zamanto makulli na sharri. Wallahi ko yanzu abinda Bahaushe ke cewa kasuwa ta watsi, dan koli mai rabanci ya ce ko dan tarihi zai iya ruwaitowa cewa yanzu akwai adadi na mutane da muka same su cikin matsala wanda ya kamata su mutu, muka zama sababin kuɓutar rayuwarsu. Yana da bambanci da wanda ya yi fatawa, fatawarsa ta zama sababin tafiya lahira. To yanzu kwanan nan a jihar Katsina, banda akwai ƙaramin hukumar Batsari, akwai Jibiya, akwai Ɗan Musa, akwai Safana, sannan akwai wata local government kwanan nan ta biyar wanda kowa yana kallo da malamansu, ko akwai mai Kurfi, da malamansu da sarakunansu da 'yan siyasarsu a waɗannan local government ɗin suke jagorantar a kira ɓangarorin a zo a zauna. Ai kowa yana ganin zaman da ake a social media ko? To da Allah, Asadu Sunna ne ya je gurin ya jagoranci zaman sulhu? Me yasa a can ɗin da ake zaman sulhun ba a magana? Me yasa? To ko ranar Juma'a ne ko? Kuma bincike ya nuna a can ɗin da suke yin wannan zaman a matakin local government, dukkan inda aka je daga ran da aka zauna da sunan sulhu ko sasanci kamar yadda suke faɗa, akan samu ƙaranci ko kada an ja layi daga ranar wani bai sake mutuwa ba. Lala ya zama alheri ko bai zama ba? To amma ka gani wasu suna faɗa cewa shekara 9, 10 gona bai zayuwa, hanya wata hanyar ma ta zama hanyar mutuwa binta. To amma kaga da yake can ɗin ba Asadu Sunna bane ya je jagoranci, masu soke-soken, dan Allah kaji suna suka a can? Wasu ma ba su san an yi ba ko? To muna roƙon Allah, Allah ya ci gaba da faɗaɗa abu. Mu ko ba mu zami ba, kowa yi zai jagoranci, in dai al'umma Allah zai taimaka ta zauna lafiya, a daina zubar da jinin mutane. Hanyar duk wanda Allah ya ga dama ya sa abin nan a hannun shi, kowa ya Allah ka sa abin a hannun shi. Mu shine fatan da muke, ko ba musulmi bane. To sai magana yanzu kwanan nan wata yarinya wai ta je ta ciwo turanci na ɗaya Ingila ko an dawo ana maganan cewa wai an ba ta 200,000. Mutane na ta magana wai an wulaƙanta ta, ba a yi daidai ba. Da aka kira ni na ce wallahi ta gode ma Allah ma da ta samu 200,000. Saboda me? Kakkumanta wani gwamna daga cikin gwamnonin nan yanzu da aka ce an samu matsala an kashe mutane, lala da ya tashi ya je ta'aziyya, mutanen da aka kakkashe a gurin nawa ya ɗauka ya bayar a madadin kowane mutum da aka kashe? A'a, 500,000 ne. Eh? Dubu nawa? 500,000. Kuma wannan ana magana kowa ya san a gida a ƙauye ana saurin aure, da wuya ka ga mutum da mata ɗaya in ba sabon aure ba ne, matashi ga 'ya'ya. A je gidan a ɗauki ₦500,000 a ce an ba wannan gidan tunda an kashe mutum ɗaya a gidan, ba la'akari da matan da 'ya'yan da ya bari ba. Kuma kusan wannan abin ya zama kamar ittifaƙi ne. Da ran da aka kashe, ina ganin cikin Ramadana muna wajen tafsiri, akwai inda aka samu wannan problem ɗin, jirgin sama ya kuskure ya sako bam. Ɗaya daga cikin ciyamomin da ne waya da shi ya faɗa min cewa ai yana wani uzuri ne ya je, mutanen da aka samu wannan issue ɗin kowanne za a bashi 500,000 biyar. Yanzu tsakaninka da Allah, maganan dai diya a Najeriya ka ce a biya, kai ma ka san maganar wa. To wa'inda fa cikinsu ne suke cewa sai an yi yaƙin nan shine hanyar murƙushe matsalar nan, su ne kuma waɗanda in an yi mutuwa an kashe mutane za su je su ɗauki ₦500,000 su bayar a madadin wanda aka yi ne aka kashe. To mu da muka ce a zauna lafiya, kar a kai ga da sunan yaƙi a kashe ka, a ya ɗauki 500,000 ba abin da za ta tsina nama.
Shi yasa da aka zo ana ta magana, na ce wallahi a gode ma Allah ma da aka bata 200,000, dan ita turanci ta ciwo. Dan ga wasu ransu ya tafi, amma nawa ake ba su? 500,000. Rai ya tafi, ana ba da dubu nawa? 500,000. Kaga sai ta gode ma Allah, ta ciwo me. Allah ya samu dace. To irin waɗannan abubuwan suna nan. Sannan magana ta gaba bayan wannan, masu bugo min waya da sunan an kama ɗan uwansu, ba zan shiga duk wata magana da take da alaka da kuɗi ba. Kwanan nan an kama wani a wata jiha, kuma malami ne ma na addini. Suka bugo min waya suna so in shiga. Na kira su, na fara musu nasiha su ji tsoron Allah. Suka ce min wallahi su wanda suka je suka kama ba su san malami ba ne. Su wani ne ya buga musu waya ya ce a zo a ɗauke shi, an ɗauke shi za a samu miliyan 100. Informa wa fikum samma'una lahum. Kuma suka ce min daga inda suka taso zuwa garin da suka je suka ɗauki mutumin nan, kafin su je su dawo tafiyar kwana 4 suka yi a mashin. Amma wani matsiyacin yana zaune cikin gari, yana rayuwa tare da su, ya buga waya ya ce a zo a ɗauke shi, idan an ɗauke shi za a samu miliyan 100. To ko da na riga na shiga maganan, na samu sun fara maganar kuɗi. To duk wanda ya bugo min waya, in an fara maganar kuɗi da wasu ka sani, ba zan shiga ba. Ba abin da ya daman da negotiative da wani in an kama shi akan tattauna maganar kuɗi, nawa za a bayar. Idan an kama, abin da zan in magana kuɗi ba ta shiga ba, in yi nasiha ga waɗanda suka kama, in sun duba girman Allah, sun duba girman abin da muke faɗa, su saki wanda suka kama. Kuma wasu in mun masa nasiha a haka, wallahi suna ji kuma suna sakin wanda suka kama. Amma duk wanda ya je fara magana kuɗi ko an je an kai, tunda wannan aikin da muka yi na ƙarshen nan, kwato mutanen nan 130 da muka yi, ba maganan kuɗi da ya shiga tsakanin su da shi ba, ba da shi wasu suka so su ɓata aikin ba, su nuna cewa ba a yi ƙoƙarin komai ba, ai sai da aka biya. To duk wanda aka ka, in zan iya nasiha, dama mu alaƙar mu da kowa, ko jami'an tsaro sun sani, shine nasiha. Maganan kuɗi tsakanin kai da wani, an kama ma ɗan uwa, in kun fara kai ta shafa, ni bata shafan ba. Kuma duk wanda aka kama ɗan uwan shi ya mun magana, da na ji an fara maganan kuɗi tsakanin ku da su, wallahi fita zan yi, ba ruwana, ba abin da ya daman da wannan. Saboda haka duk wanda aka kama mai ɗan uwa suka je suka fara maganan kuɗi, kan ma ka bugo min, dan wallahi ko ka bugo ba zan shiga ba. Yawa, wannan ita ce magana ta gaskiya. An gane? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Kaga sai ya ce thumma yadhkuru wa fi da'iratil ma'arif al-islamiyya anna abdaka huwa awwalu man luqiba bis-sufi. Shi wannan abdaka ɗin nan na ƙarshe kenan ko, wanda ya rasu hijira 210, shi aka fara walƙabi da sufi. Wa kana al-lafzu yawma idin yadullu ala ba'd az-zuhari shi'iyya bil Kufa. Wannan lafazin a wancan lokacin yana nuni akan sashen wasu mutane da suka yi da'awar gudun duniya wanda suka jingina kansu da shi'anci a Kufa. Wa ala rahaqi, sannan akan wata jama'a min as-sa'irina wayanda suke ainihin wato tasowa bil Iskandariya, Iskandariya. Wannan ya faɗe shi a Da'iratul Ma'arif al-Islamiyya, mujalladi na 5, shafi na 277. Sai yake cewa wa yanussu al-imam Ibn al-Jawzi anna isma at-tasawuf qad zahara. Ibn al-Jawzi ya nassanta a littafinsa Talbis Iblis a shafi na 201, yake wanda ya rasu hijira, ya ce qad zahara qabla sana, ya rasu ya bayyana kafin shekara ta 200. Wa yaqulu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah yana faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa a mujalladi na 11 shafi na 5, ya ce inna lafda sufiya lam yakun mashhuran fil qurun thalatha. Wannan lafazin na sufanci bai shahara ba a wayancin karnukan guda uku. Wa inna mashtahara takallumu bihi ba'da zalika. Sai ya ce ya shahara ne wannan sunan bayan wa'annan lokutan. Wa yaqulu aidan, yana faɗa, innahu fi asna'il mi'ati thalitha min al-hijrati, wato yana cikin tsakiyar a shekara na 300 na hijira, min al-hijra abbara al-ba'd, Wanda sashi suke faɗarsa suna nufin an zuhud bit tasawuf, sai su faɗi kalmar me wani tsallake ne. Eh, shekara ta 200, ban gane ba. Almi'ati saniya, a shekara ta 200 na ce uku ko? Eh, innahu fi asna'il mi'ati athaniya, shekara ta 200 min al-hijra, abbara al-ba'du an az-zuhud bit tasawuf, wanda wasu sukan yi ta'abiri su faɗi kalman zuhud da ma'anar sufanci. Wa utliqat kalimatu sufi ala ba'd al-mutazahhidina. To daga nan sai ake faɗan kalmar sufi akan wasu sashi waɗanda suka ɗora wa kansu gudun duniya. Li'anna lusa suf, saboda sanya tufafin da ke da alaka da gashin dabbobi, kad kasura fihim, ya yawaita a cikin su. Kaga wannan cikin Majmu'ul Fatawa, shi mujalladi na 11, shafi na 29. Wal hasilu, malam ya ce abin da ya tabbata, mimma taqaddama, daga abin da ya gabata, anna tasawuf utlika ala ba'd al afradi, kalmar sufanci an faɗe shi akan wasu ɗaiɗaiku, fi asna'il qarni Thani al-hijri, a tsakiyan ƙarni na biyu bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Walakin ishtahara lafz, sai dai wannan lafazin ya shahara, wa tawassu'a fi itlaqihi, sannan faɗansa yayi faɗi, lam yakun illa ba'dan ida'il quruni as-thalathati al-ula min al-hijra, wanda bai ainihin wato yanki ba sai bayan ƙarni uku na hijira. Fattasawuf, sufanci, lam yu'raf fi zamanin nabi sallallahu alaihi wa sallama, wannan kalma ba a santa a zamanin annabi ba, wala fi zamanin sahabatihi al-kiram, sannan ba a santa a zamanin sahabbai ba, wala fi zamanin tabi'ina wa atba'ihim rahimahumullahu ta'ala, ko zamanin tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. Wa awailul mutasawwifa, farkon maganar sufanci, alladhina ishtaharu bi hadha al-ismi, wanda suka shahara da wannan sunan, wa laqabahum an-nasu bihi, kuma mutane suka yi musu laqabi da su, hum min ahli al-inhirafi, sune ma abuta karkata, al-mat'un, wa'inda ake suka, fi dinihim, a cikin addinin su, wa amanatihim, da amanarsu. Wa kulluhum min ahli al-Kufa, kuma dukka daga cikin mutanen Kufa, daga nan suke. Dama Kufa gidan bala'i shi ko nan ne inda annabi ya nuna ya ce ha huna yatlu'u qarnu shaytan, daga nan kahon shaytan zai fito. Eh, wa hiya baladu tashayyu war rafdi wal gulu, dama gari ne na shi'anci da rafidanci da wuce gona da iri, ko kuwa? Wa hadha ar-ra'yu, wannan ra'ayin, fi tahdid nash'atihim wa zuhurihim, wadan yaushe ya taso, yaushe ya bayyana, huwa shine qaulul bahisina, maganar ba su bincike, min ahlil ilmi, daga cikin ma'abuta ilimi, wal mustashrikina, hadda al mustashrikuna, orientalist, illa man shazza, sai wanda ya fita ka'ida, min al munharifin al mutasawwifa, cikin waɗanda suka karkace masu maganar sufanci, alladhina da'abu, waɗanda suka tafi suka wato ɗabi'antu akan wannan, wa ma zalu, basu gushe ba, yuhawiluna, suna ta ƙoƙarin ya isi na rabta hadhihi bid'a, ba za su ɗebe tsammani ba wajen ƙoƙarin ala ɗaura alaƙa ta wannan bid'ar ta sufanci bi asirin nabi, da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ƙarfin bala'i sai sun tirsasa wa mutane cewa dole sai an yarda sufanci yana da asali tun a zamanin annabi. Fasiraju Tusi, wannan malamin Siraju Tusi wanda ya rasu 378, aqada fil Lumar baban, ya kulla babi a wannan littafin nasa a shafi na 42 da shafi na 43. Wa bayyana fihi, yayi bayani a ciki cewa anna lisma, wannan sunan, kana ma'arufan qabla al-islam, wai sananne ne tun kafin ma musulunci ya zo. Wa kana yunsabu ilaihi ahlul fadli was salahi, wai wannan sunan ma ana jingina shi ga ma'abuta falala da gyara, nagartattun mutane. Summa zahara fil islam, sannan sai zai bayyana a musulunci, ba da zamanin tabi'ina, bayan zamanin tabi'ai. Wa amma iktifa'uhu zamanin sahaba, amma boyuwar da wannan sunan yayi a zamanin sahabbai, kaga ko tun kafin musulunci akwai shi, amma annabi ya zo bai san da shi ba, sahabbai